Ramadana, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da 21 ga watan uku miladiya 2025. A dai wannan masallaci mai albarka inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a watan Ramadana, ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru, kusa da gidan rediyon Express a nan kan titin Lami da Kiristan Nasarawa GRA a birnin jihar Kano. Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala bayan jarraba mu da yayi a bisa rashin lafiya, yau kuma ya ba mu iko da dama domin ci gaba da karatun littafin Saudani, wanda kusan kwana 5 ko 4 ba mu yi karatu ba sakamakon rashin lafiya, wanda tun ranar Lahadi mun yi karatu lafiya lafiya, mun yi sallar tarawih lafiya lafiya, kuma sai Allah ya kawo jarrabawarsa, kuma muka kwanta har zuwa dai ranar Laraba ana kwance ana cikin wata ibada, wanda muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kuma an samu lafiya, alhamdulillah, za mu ci gaba da karatu kamar yadda aka saba a inda muka tsaya. Mun tsaya a cikin Abdullahi Umar Ratani, inda Allah yake ba mu labari akan ayoyin shika, wanda mutumin da ya saki matarsa da hukuncin sakin da abin da ya kama da haka. Arama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana shi saki ya ce at-talaqu marratani, saki guda biyu ne. Ma'anar saki guda biyu ne, na farko idan mutum ya ce ya saki matarsa saki ɗaya, wannan jumla ɗaya kenan. Ya saki matarsa saki biyu, jumla ta biyu kenan. To shine at-talaqu marratan, saki biyu ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa imsaku, idan mutum ya ga dama ya riƙe matarsa da kyautatawa, bi ma'arufin da kyautatawa akan ba zai ƙara sakinta na uku ba, aw tasrihun, ko kuma idan ya ga dama zai rabu da ita, to ya rabu da ita bi sanin da kyautatawa. Wala yahillu lakum, Allah ya ce bai halatta ba gare ku ba, ayyuhal azwaji, ya ku mazaje, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna min al-mahari, ku riki wani abu wanda za ku biyo wa matekunku na daga sadaki, ku ce ba za ku ba su ba, wannan bai kyautu gare ku ba. Illa ayyaka fa, sai dai inda kuka ji tsoron cewar Allah Tabaraka wa ta'ala a cewar ku ba za ku iya yuqima hududallah ba, ba za ku iya tsaida haddojin Ubangiji ba, ma'ana ba za ku iya tsayar da iyakoki da Allah ya ce a tsayar ba, ma'ana cewar kar ku lakanta mata, idan za ku sake su ku sake su da kyautatawa, in za ku riƙe su ku riƙe su da kyautatawa. To in mutum ya ji tsoron ba zai iya tsayar da wannan ba, Allah ya qima hududallah, Allah ya ce idan ba za a iya tsaye da wannan ba, to sai Allah tabaraka ta'ala ya ce to shikenan sai a sauwake musu. Allah ya ce fa in kuntum Allah ya qima hududallahi fala junaha alaihima, babu laifi a gare ku idan ba za ku iya tsayarwa ba kun saki matanku, fi mabtadad bi, cikin abin da ya zamanto a haƙƙin kai ne ko rashin dukiya ne ko wani abu makamancin haka. Allah ya ce tilka hududillahi, waɗancananka waɗannan abubuwa da aka lissafo duk iyakokin Ubangiji ne, fala ta'taduha, kada a ƙetara su. Domin ya ta'adda hududallahi, duk wanda ya ƙetara iyakokin Ubangiji, fa ulaika humuz zalimuna, Allah ya ce waɗancananka suna daga cikin azzalimai. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana. A duk lokacin da ya zamanto mutum zai saki matarsa, to ya sake ta da kyautatawa. Kada ya wulaƙanta ta, kada ya zage ta, kada ya ci mata mutunci, kada ya aibata ta. Idan ya zamanto ta ne masa abin da yake na rashin daɗi, idan ma ya zama dole sai an yi saki kenan.
Idan kuma ya zamanto zai iya riƙe ta, ya yi haƙuri da ita, kamar yadda wata rana sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya kawo ƙaran matarsa tana ashararanci. Sai manzon Allah sallama ya ce to shikenan ya sake ta. Sai ya ce a yana son matarsa, yana jin tsoron kada bayan ya sake ta shi ma ya karkata zuwa gunta da ashararancin. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ka riƙe matarka da kyautatawa. To wannan shine ka'ida. Idan kai ne kake cutuwa da matarka, sai kai haƙuri da ita. In ya zama sai ka rabu da ita, shikenan, babu laifi. Sai Allah ya ce mu.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره.
Na.
فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله.
Na.
وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, ya mu musulmai, yake cewa idan ya zamanto cewar mun saki matan mu saki ɗaya, saki biyu, har ya kai uku, to Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa da kai da ita aure, fa in tsallaka han ka sake ta saki na uku, fala tahillu lahu, ba ta halatta gare ka ba. A cewa ka sake ta saki na ɗaya, na biyu, na uku, to ba ta halatta gare ka ka ci gaba da zama da ita. Kuma koda ta je ta gama idda, ba ta halatta gare ka ka zo ka zauna da ita hatta tankiha zaujan gaira, har sai ta je ta auri wani mijin daban ba kai ba. Wannan shine hukuncin Ubangiji. Sannan a cikin haka akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim ya fitar, cewar menene manzon Allah ya faɗa akan abin da wannan aya take nufi, na har da Allah ya ce har sai ta je ta auri wani mutum ba kai ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na Aisha Allah ya kara mata yadda ta tambayi manzon Allah, ta ce ya Rasulullahi, mutum ne ya saki matarsa kuma yake son ya dawo da ita saki uku. Sai manzon Allah yake cewa bai halatta gare shi ba har sai ta je ta auri wani, yuziqu asilatuhu wa yuziqu asilataha, ta ɗanɗani daɗinsa, shi ma ya ɗanɗani daɗinta. Ma'ana sai ta je ta yi wani auren, sun sadu da mijin, sun yi rayuwa, to shi kenan in ya sake ta, kai kuma ka gani kana so, sai ka ƙara aurowa. Wannan shi ne abin da malamai gaba ɗaya suka tafi a kai. Sannan malamai suka ƙara bayani a ƙarƙashin wannan aya cewar meye hukuncin mutumin nan da yake auri sake don ya halatta wa wani. Ma'ana mutum ne ya saki matarsa, sai zo ya same ka ya ce wane, eh, na saki matata kuma wallahi ina son ta, ita ma tana so na, to amma barin baka kuɗi ka je ka aure ta. Idan ka aure ta daga baya sai ka sake ta. Me hukuncinsa? Hukuncinsa malamai suka ce ai tsinuwan manzon Allah tana kansa, domin an samu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa la'anallahu almuhallilu wal muhallilu lahu. Allah ya tsinewa wanda duk yake auren wato halattawa da kuma shi wanda aka halattawa din, shine wanda yake auren wato kisan wuta, wanda zai aura dan ta koma gidan wani. To wannan Allah ya tsine masa albarka, babu kyau, haramun ne. Idan ka ga mace kana son ta kawai ba wani sharadi, kawai ka aure ta. To an taba wani shi kuma da aka zo aka same shi, eh, za ka auri wanci saboda ana so ta koma gidan mijinta. Shikenan sai ya aure ta. Aka zo aka ce to yanzu ka sake ta, ce a'a, ni ba zan sake ta ba. Za mu kai ga kotu, ya ce a je kotun. An yi a rubuce? A ba a rubuce ba. To kuma ko da an je kotu, alkali abin da zai hukunta ba zai sa ya saki matarsa ba, saboda sa a saki matar a wannan lokacin sabon Allah ne. To saboda haka ya zamanto haramun ne ga mutumin da ko ita matar. Al-Imam Malik yake cewa idan ma aka daura auren da yadda shi mijin cewar ya yanzu ya yadda cewar ya yadda idan ya aure ta bayan lokaci zai sake ta ta koma gidan mijinta, al-Imam Malik ya ce babu wannan auren, haramu, zaman zina za su, saboda abin da aka sharadi a cikinsa ya saba da ka'idan musulunci, ya saba da dokar Allah. Sannan idan ita matar ce ta yi da niyyar ta auri wani don ta koma gidan mijinta na baya, shi kuma wannan mijin bai sani ba, to mijin ya aura halal, ita kuma abin da ta yi yanzu ta saba Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abin da gaba ɗaya jamhurin ittifaqin malamai suka tafi akai, illa iyaka malaman kawarijawa su ne suka ce ba sa tare da wannan faɗi, cewar idan mutum duk sanda mutum ya ga dama ya saki matarsa, Ya koma ya je yana so ya aure ta, sai ya ce wani ya aure ta. Idan ya aure ta, ko ya sadu da ita ko bai sadu da ita ba, kawai sai ya sake ta ta da gidansa. To wannan haramun ne. Abin da yake na jamhurin ittifaƙin musulunci shine cewar idan mutum ya saki matarsa ta je gidan wani, to har sai ya kwanta kwanciya aure da ita, sannan ya sadu da ita. Daga baya idan ya ga dama su aka samu matsala ya sake ta, to sai ta iya dawowa gidan mijinta. Wannan shine abin da musulunci ya sharɗanta mana. Wallahu ta'ala a'lam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Wannan shine abin da Allah yake cewa hatta tanki hazaujan gaira, har sai ta je ta auri wani mijin ba wannan ba. Sannan fa in tallaqaha, idan ku ya sake ta, fala junaha alaihi ma, babu laifi a gare shi, shi mijin da matar, an ya taraja'a, mijin ya dawo da ita, in zanna an yuqima hududallah, cewar in yana tunanin zai iya tsayar da haddojin Ubangiji da iyakokin Ubangiji. Allah ya ce wa tilka hududillahi, wannan iyakokin Ubangiji ne, yubayyinu hali qaumin ya'lamuna, Allah yake bayyana su ga mutanen da ko sa hankalta su yi tunani su tsaya akan iyakokin Ubangiji. Allah ya ce wa idza dallaqtumun nisaa. Na'am.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف.
Na'am.
ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا. ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه.
Na'am.
ولا تتخذوا آيات الله هزؤا. واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به.
Na'am. Na'am.
واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Sai Allah yake gaya mana, yake cewa wa idza dallaqtumun nisaa, idan kuka saki matan ku, fa balagana ajalahunna, ajalin su ya zo, ma'ana lokacin da za su kare idda su gaba ɗaya ya gama, suka kare, sun gama idda su na salasata qur'in. To abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi ana, idan suka gama, kafin su kare, ran da za su kare idda su, cewar daga yau shikenan, to sai ka ƙoƙari ka dada matarka. Idan baka dada ita ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, lokaci ya cika, to shikenan. In ka ga dama, fa amsi, ka riƙe matarka da kyau da kyau. Fa amsi kunna, ka riƙe ta ka dada ita bi ma'arufin, da kyau. Aw sarrihuhunna, in rabuwa za ka yi da ita, ka rabu da ita wato da kyautatawa, bi ma'arufin, da kyautatawa. Wala tumsikuhunna dirara, kada ka riƙe matarka alhali zaka ci gaba da cutar da ita, alhali ba za ka iya sauke haƙoƙin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shimfiɗa a kanka ba. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kada ka riƙe ta, wala tumsikuhunna dirara, kada ku riƙe su saboda abin da yake na gazawa, za ku iya zalunci, da ta'atado, dan ku ƙetare iyakokin Ubangiji a kansu. Wa man yaf'al zalika, Allah ya ce duk wanda yayi wannan ya san ba zai iya riƙe matarsa ba ya riƙe ta. Allah ya ce faqad zalama nafsa, haƙiƙa ya zalunci kansa, ya ha'inci kansa, saboda ya san ba zai iya riƙe matarsa ba, zalunta ta zai. To sai Allah ya ce faqad zalama nafsa, ya zalunci kansa. Allah ya ce wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa, ya ku sahabban manzon Allah, ya ku mu'minai, kada ku riƙi ayoyin Ubangiji huzwan, isgilanci. Lokacin manzon Allah, kamar yadda muka faɗa tun a farkon tafsirin waɗannan ayoyi, sai wannan sahabi ya ce na saki matata saki 100, wancan ya ce na saki matata saki 50, wancan 60, wancan kaza. To a lokacin manzon Allah, in ka ce har saki uku, in ka ce kayi a lokaci ne, ka ce na saki ki saki uku, a ɗaya yake. To sai kowa ya ta yi, kowa ya ta yi. To sai wannan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauka cewar kada ku riƙi ayoyin Ubangiji huzuwan, da isgilanci da jiji da kai. To har a lokacin manzon Allah saki uku a ɗaya yake, lokacin Sayyidi Abubakar ya saki uku a ɗaya yake, lokacin Sayyidi Umar ya ce kai, wannan abu yayi yawa, ya mutum zai buɗe baki ya ce ya saki matar saki 100, wani irin addini ake? Sai Sayyidi Umar ya ce daga yau mun yi doka, duk mutumin da ya ce ya saki matarsa saki uku, to ya zama saki uku yake nufi, ta saku kenan hatta tanki a zaujen gaira, sai ta je ta auri wani mijin. To shikenan sai aka samu sauƙi, sai aka daina samun sake-saken aure. To kaga abin da addini yake so kenan. Idan ana son a hukunta wata hukunci, to sai a hukunta shi dan idan an yi hukuncin zai ke aiki ko ba zai ke aiki ba. Idan an yi hukuncin ya yi aiki, to babu laifi, haka addini yake so.
Amma idan aka yi hukuncin bai aiki ba, to babu ma'ana, babu fa'ida a cikin wannan hukuncin. Wannan shine abin da ya kamata a duk lokacin da aka yi hukunci. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana kada mu riƙi ayoyin Ubangiji da izgili. Eh, Allah ya ce wa zukuru ni'matallahi, ku ambaci ni'imomin Ubangiji alaikum, a gare ku. Ma'ana ku tuna ni'imomin Ubangiji da ya yi ku musulmi, ku tuna ni'imomin Ubangiji da ya tsarkako ku ya kawo ku cikin addininsa, aka sanya muku wasu sharuɗa, aka sanya muku wasu ƙa'idoji da fa'idoji da idan kuka bi su za ku shirya, amma in kuka bar su za ku taɓe. To shikenan sai Allah yake kama hankalin wato ainihin musulmi baki ɗaya, yake faɗa da wannan. Wa ma anzala alaikum min alkitabi, Allah yake cewa na daga abin da aka saukar a gare ku na daga littattafa, wal hikmati, da hikimomi a cikin sa na daga abin da aka bayyana hukunci na halal da haram. Ya'idukum bi, Allah ya ce ana wato ainihin yi muku wa'azi a cikin littafin na Allah, sabila da watakila kwa gode wa Allah ku yi aiki na ƙwarai. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annallaha, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala bi kulli shay'in alim, al-alim masani ne bi kulli shay'in, da dukkanin wani abu. Duk wani abu da kake ji da gani idan ka aikata ko ka ɓoye a zuciyarka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na'am.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
Na'am.
ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر.
Na'am.
ذلكم أزكى لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, yake cewa wa idza dallaqtumun nisaa, idan kuka saki mata, fa balagana ajalahunna, suka kai kololuwa wajen gama iddarsu, Allah ya ce fala ta'duluhunna, babu laifi, fala ta'duluhunna, su iyayen matan, waliyan matan, wato babu laifi akan ku ku dawo ku ce kuna son su. Ma'ana ka saki matar ka saki ɗaya, ta yi ta gama iddata baka da ita ba, to sai da ta gama iddata, ai har yanzu kana da damar da zaka iya zuwa ka ce kana son ta da aure. Saki biyu, kana da damar da zaka iya zuwa bayan ta gama idda, lokacin da za ta ci gaba da wato ainihin bawon masu neman aurenta dama, kai ma kana da damar ka zo ka ci gaba da neman aurenta. To Allah ya ce baya halatta ga su iyayen matan su ce ai ba za ka wato ainihin komo ka ci gaba da neman aurenta ba, ko kuma lokacin da take idda su ce ai ba za ka ci gaba da ba kai saka da ita ba. An taɓa irin wannan ko wanda suka taɓa tura tambaya cewar mutumin da ya zamanto ya saki matarsa, bayan ya sake ta sai ta je tana idda, bata gama idda ba sai ta tafi gidansu, a can za ta yi idda. Shikenan sai mijin ya je ya da ita, sai su iyayen matar suka ce ba za ta koma ba, ba za ta koma ba, har sai da shi a wannan lokaci ya ce ta dawo. Iyayenta sun ce ba za ta dawo ba, ita kuma ita ma tana son ta koma gidan mijinta. Iddanta ta ƙare. Daga baya sai wani ya zo neman aurenta, aka yi aurenta. Shi kuma yana nan abin yana damunsa, shi kenan sai ya tura tambaya gaban malamai, sai ke tambaya wannan hukunci. Kaga abin da yake na wannan hukunci, abin da yake a ƙa'ida na fatawar malamai shine wancan auren da ta yi na biyu babu shi, domin an yi aure akan aure. Wancan mijin da ya sake ta bata gama idda ba ya ce ya dada ita. Akwai wani lokaci mun taɓa zuwa kotu. A da muka je kotu sai muka tarar da wata da miji da mata ana rigima. Rigimar da yake shi ya ce ya dawo da matarsa, ita kuma tana a wallahi bai da ita ba har ta gama idda. To shi kuma sai tun da kotu ce ana buƙatar evidence, kowa yana buƙatar ya gabatar da hujjojinsa. Shikenan sai aka gabatar da hujjoji. Daga cikin hujjojin da ya gabatar aka ce kai ta ina ka da ita, ta yaya? Aka ya ce shi ai lokacin mata bar gidansa, ta ce ba za ta yi idda a gidansa ba. To amma ta ina ya da ita, ya tura mata ta WhatsApp cewar ta dawo ɗakinsa, shi yana santa. Duk wancan abu da ya faru ta yi haƙuri, ta yi waye, ta yi waye. A sai lauyan wance cewa ai ta WhatsApp bai yi ba. To shi ba shi da shari'ar musulunci a kansa. Shi kuma wannan lauyansa yana da shari'ar musulunci.
Lauya ne da ya haɗa ɓangare biyu. Shikenan sai yake gabatar wa kotu, ai ko ta yaya ne mutum ya dada matarsa a shari'ar musulunci yayi wannan shine ka'idar musulunci. Sai aka ce to a kawo shi WhatsApp ɗin a gani lokacin da ya mayar da ita ta duba WhatsApp ɗin ko bata duba ba. Tunda shi wancan mai amfani da shari'a boko shi ma yanzu ana so a kama hankalinsa. Sai aka ce to a gabatar da WhatsApp ɗin. Tunda WhatsApp idan an tura sako zai nuna alama guda biyu. Idan ka shiga zai nuna koriya, duk da zamani ya zo na makirci da ake kullewa ma ba za a ga an gani ba. To shi kuma sai ya nuna cewar gashi ta shiga ta gani, ranar kaza ga watan kaza ya tura, kuma gashi ta gani. Alƙali ya ce to ai wannan baiwa Allah aurenki yana nan. Sai dai idan kul'i kike so a yi. Idan kul'i kike so a yi sai ki mayar masa da kuɗin sadakinsa sai ya sauwaƙe miki ki je ki auri wani. Ta ce ita ba ta da kuɗin da za a yi kul'i. Dalili, akwai cajin da take yi a kansa na cewa tana bin sa bashi. Shi kuma saboda wannan bashin baya son a yi zancen sakin, dole ta da ɗakinta. Tunda idan da bashi, a idan da aure ba za ta takura a biya bashi ba. Idan ba aure kuma yanzu dole duk inda kuɗinsa yake ta nemo ta kawo, ya nemo ya kawo mata. To sai alƙali dai masala a tsakani aka bai ma kowa haƙuri ya haƙura. A ƙarshe dai aka samu masalaha cewar ta dawo ɗakin mijinta. Dama ziga ta ake. Ka san su mata ana samun mafiya yawan lokaci ana ziga su. Shi sa ya zama a shari'ar musulunci idan mace ba ta son mijinta ko wato ainihin ba ziga ta ake ba, ita ce kawai yau ta gaji da zama da kai, sai a je a yi kul'i. Kul'i shine za a je ta gabatar da wa alkali cewar ni na gaji da zama da mijina. To sai alkali ya ce to me yasa, me dalili? A'a, ni haka kawai ba wani abu da yake miki. Eh, to yanzu me kike so a yi? Ina so kotu ta raba auren ta. Kotu ta ce to ai yanzu idan kina so a raba sai kin mayar masa da kuɗin da zai je a wata. Shine ka'idar kuli. To sai alkali ya hukunta wannan. Idan ya hukunta sai a yi kima a ga a garin yanzu idan zai samu mace daidai da kimarta nawa zai kashe. Eh, idan bazawara ce ko idan budurwa ce, ko da yake a budurwa akwai bazawara sakin wawa, to kowace sai a kimanta a ga idan wannan sakin wawan ce sai a kimanta yanzu sai a ce 300 za ta biya ya sake sabon aure. A 200 ne, a 50,000 ne, a 500,000 ne. To duk abin da alkali ya kimanta ya sa 'yan kotunsa su je su binciko, sai a binciko sai a zo a tabbatar cewar ke wance to eh yanzu za ki biya shi kaza, zai je ya sake aure. To babu laifi a cikin haka, wannan shine kul'i. Idan aka yi haka addini ya yarda da haka. Akwai kuma li'ani, tsineneniya, wanda shi kuma idan aka yi wannan aure ya rabu gaba ɗaya. Shi kuma a bayan kul'i malamai suka ce a bayan kul'i alƙali idan ya raba auren, to shi mijin yana da wata dama guda ɗaya da zai iya cewa zai dawo da matarsa, tunda a lokacin da aka raba idan suka ga damar dawowa ba ci aka yi an yi saki saki uku wanda ba komi ba. Saki watakila a ɗaya za a ƙaddara a ce to tunda yanzu an yi kul'i ya sake ki saki ɗaya shikenan ko ta raba aure. To a wannan idan ya ga dama ta ga dama cewar mijinta ne, to shikenan sai a dawo da juna babu laifi. To wannan shine kul'i. Amma li'ani kuma tsinene ne, a miji ne ya dinga zargin matarsa, yana zarginta da zina. To sai a tafi kotu, sai a je ya gabatar da shaidu, ita ma ta gabatar da shaidun kariya cewar ba ta yi ba, shi kuma ya gabatar da shaidun cewar tuhuma ta yi. Duk abin da alkali ya tabbatar ya gama bincike a kai, daga ƙarshe sai a zo a ce to ai tsinene ne. Tunda idan babu wanda za ka samu yanzu a ce 100% ga hujjar zina, in dai ba a zamanance ba a ce mutum yana da kyamara ya dasa kyamara ya yi amfani da ita. Amma in dai ba wannan ba, babu wata hujja. Shi sa Allah ya ce idan mutum ya zamanto yana tuhumar matarsa, don kar a buɗe baraka da barna, sai aka ce sai ka kashe huɗu. Shaidu hudun kuma wanda ba san juna ba, ɗaya ya bullo daga can, ɗaya daga can, ɗaya daga can, kuma kowanne sai ya zo ya gansu turmi da taɓarya suna zina. Sannan kake da dama da ƙarfi a gaban alƙali cewar an kama matarka tana zina, yanzu a hukunta ta. Idan kuma ba haka ba, to wal kamisatu Allah ya ce Allah anatullahi alal kazibina.
A na biyar sai a sa tsinene ne a cikin Suratul Nuri. Allah ya ce sai a zo a yi tsinene ne, shi ya ce ni na gama, idan ban gama ta tana zina ba dai mata sharri, Allah ya tsine masa. Ita ma sai ta zo ta ce idan na yi zina, idan ƙarya yake muni ko ba haka ba, to Allah ya tsine mata. Ita ma sai ta tabbatar da haka. To idan alƙali duk ya ga ba mai duk an gama ba a samu ba, to sai a ce to yanzu wannan aure naku abin da yake shine hukuma ta raba auren. Eh, tunda abin zargi ne a ciki, kowa ya je nemi wanda zai iya zama da shi. Wannan ɗan kuma malamai sun yi maganganu a ƙarƙashin wannan ɗan da za a zo ta haifa bayan nan. Idan wannan ɗan ya zamanto daga baya, kotu sai ta ce to ita ta ci gaba da rainon ɗan har ta haife shi, ɗanta ne, a cin da shi yanzu ya kore daga ɗansa ne. Amma fa idan ɗan ya zo ya mutu ba zai gaje shi ba. Duk wani abu da ɗa zai ubansa shi yanzu ba zai samu ba. Kuma ko da ɗansa ne, eh ɗansa ne, ita tana da kwamfamin ɗansa ne, saboda shi yanzu ya yi tsinuwa ya kan ba ɗansa ba ne. Shi ne li'ani, tsinene ne. To wannan kina akwai kuma zihari. Shi kuma zihari mutum ne saboda ya ci ya ƙoshi ba shi da hankali, sai ya kalli matarsa, fuskarta, ko bayan ya kwanta da matarsa ko hannunta ko wani abu a jikinta, sai ya ce jikinta kamar na mahaifiyarsa. To yana halatta ya kwanta da mahaifiyarsa? A'a. To yanzu wannan matar tasa ta zama haramun gare shi. Shine zihari. Ya bayyana siffar mahaifiyarsa da siffar matarsa, wannan haramun ne gare shi har abada ya ci gaba da aurenta, saboda ya ba zai ba ya halatta gare ga mahaifiyarsa. Wannan shine abin da yake na shari'ar musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana wannan na.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Na. Na.
لا تكلف نفس إلا وسعها. لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده.
Na.
وعلى الوارث مثل ذلك. فإن أرادا فصالا عن تراد منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترجعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف.
Na.
واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, yake cewa wal walidatu, ita yanzu ana za a koma kan Allah alqur'ani da hikima yake. An gama bayanin abin da ya shafi wato ainihin rayuwar auren da shika, to sai Allah ya koma mana labarin abin da ya shafi wato ainihin mai shayarwa. Mace ce take da abin shayarwarta. Sai Allah ya ce wal walidatu, su iyaye mata wanda suka haihu, yurdi'ina, za su shayar da ababen haihuwarsu, ma'ana 'ya'yansu, auladuhunna, 'ya'yansu, haulaini, wato amina, shekara 2 cif cif, kamilaini, cikakko, liman ara, daga wanda take so, ga wanda yake so an yi timma raza'a, a cika masa wato ainihin shayarwa. Kai ne kake da ɗa an haifa ma, kana son ɗanka ya kwari ya samu cikakkiyar lafiya, to sai kake so a shayar maka da shi shekara 2 daidai, yanda zai yi kwari ya duk abin da yake na kowane irin ɗa zai yi. Tunda al'adar Larabawa suna kai 'ya'yansu shayarwa, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma an kai shi, ya zauna gidan Halimatu Sa'adiya daga shekara 2 zuwa shekara 4. Halimatu Sa'adiya ta raine shi tun ma wata ruwaya yana ɗan jariri har zuwa ya kai shekara 4. Halimatu Sa'adiya ta raini manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A rainan da Halimatu Sa'adiya ta yi wa manzon Allah, ta ga abubuwan al'ajabi daban-daban. A nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wato ainihin lokacin da mala'iku biyu, Jibrilu da Mika'il, suka zo suka kwantar da manzon Allah, suka tsaga ƙirjin manzon Allah, suka ciro zuciyar manzon Allah, suka wanke zuciyar manzon Allah fes, ta zama babu wani duk abin da kake ji na bakin ciki da wata damuwa, duk wani abu na ɗan adamtaka da za a ce wannan abin da ɗan adam ya cika ɗan adam, to babu a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun wanke. A lokacin yara kuma sun tafi da gudu suka je suka gaya Halimatu Sa'adiya.
Cewar ai mun ga wani mutum, wasu mutane biyu sun zo sun kwantar da Muhammadu, sun yanka shi, sun kashe shi. To hankalinta ya tashi tunda ɗan raino aka kawo shi. To bayan nan kuma wani lokaci manzan Allah ya suka ƙara fita kiwo, sai manzan Allah ya bata. Ashe ya shiga cikin duwatsu. An nemi manzan Allah ba a gan shi ba sallallahu alaihi wasallam. To tun daga nan ne Halimatu Sadiya ta ce ta kai ba za ta iya ba. Wannan raino ta ka ƙarshen sa, saboda wannan mutum da abin al'ajabi yake. Al'ajabinsa abin mamaki ne da shi, sai ta mai da shi gida. To tun daga nan ko manzo Allah ya ci gaba da al'ajabi har zuwa yau da muke karanta shi sallallahu alaihi wasallam. To ga wacce take so ta cika shayarwa, to sai ta cika shekara 2, liman arada an yutimma rada'a. Wa alal mauludi, yana ga wanda aka yi wa haihuwar, lahu rizquhunna, ma'ana ya ci fatar da su, ya ciyar da su, wa kiswatuhunna, ya tufatar da su, ma'ana uba kenan. Kai ne kake da mata sai ta haihu, to kai zaka ci da ita, kai zaka tufatar da ita, duk wata ɗawainiya da abin da za ta buƙata kai zaka yi mata. Bil ma'rufin, Allah ya ce da kyautatawa. La tukallafu nafsun illa wus'aha, Allah ya ce ba ma kallafa wa rai sai abin da za ta iya. Duk abin da Allah ya ce a yi, to ba a ce kai ka kalli wani da ya daidai da matsayinsa kai ma ka ce irinsa za ka yi ba. A'a, kai za ka idan kai za ka yi irin abin da za ka yi daidai matsayinka za ka yi. Naira 10,000 kake ɗauka albashi, to in ka tashi irin na matsayinka za ka yi. 100,000 kake ɗauka albashi, to irin na matsayinka na 100,000 za ka yi. Komai matsayinka shi za ka yi. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba ma kallafa rai sai ko abin da za ta iya. La tudaru walidatun bi waladiha, ba za a cutar da ita uwa da ɗanta da ta haifa ba, wala mauludun lahu bi waladihi, shi ma kuma uba da aka yi mai haihuwa ba za a cutar da shi da abin da aka yi mai haihuwa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa alal warisi mislu zalika, shi ma yana ga magaji, ma'ana magaji zai iya zama ɗan uwan wanda aka yi wa haihuwa, ko kuma wanda yake da gado ga shi wannan uba, ko kuma ga wanda yake da gadon wannan ɗa da aka haifa, to shi ma kwatankwacin irin wannan na cutarwar ko wani abu da makamancin haka. Amma Limamu Malik yake cewa wannan aya an soke ta, saboda idan an ce an kallafa wa wanda yake magaji, to shi yanzu kallafawar da aka yi masa wace irin kallafawa ce? Na ciyar da shi abin haihuwar, da tufatar da ita uwar da aka yi wa da ta haihu, da ci da ita. To a musulunci kuma la yukallifu Allahu li nafsaha illa wus'aha, ba a kallafa rai sai abin da za ta iya. To sai Imam Malik ya ce wannan gabas sokakkiya ce. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ce mana fa in arada fisalan, idan ya zamanto an samu wato ainihin wacce za ta karɓi shayarwar an taradin, a bisa wato zauna da aka yi aka tattauna minhuma tsakaninsu, wata shawara aka yi shawara, fala junaha alaihima, babu laifi a gare su. Wa in aradtum, idan zamanto an ja wannan, wa in aradtum, idan aka zamanto an samu wato ainihin wacce za ta nemi shayarwar daga ɓangaren uwa, wa an tastardihu auladakum, wato ta shayar da 'ya'yanku, fala junaha alaikum, babu laifi a gare ku. Idan sallamtum ilaihinna, idan kuka ba su shayarwar, ma ataitum, wato gwargwadon abin da za su shayar, bil ma'arufin, da kyautatawa na kuɗi ko wani abu makamancin haka. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu anna Allah bima ta'maluna basir. Allah Tabaraka wa ta'ala mai gani ne da abin da kuke aikatawa. To a nan gurin abin da malamai suke magana a ƙarƙashin wannan aya, duk lokacin da matarka ta haihu, shi sa a ƙasar Hausa abin da muka zo muka gani anai, idan aka yi haihuwa za a ce a yi ƙaure, a yi wane ne, a yi waye, a yi ita amaryar ƙarnin ɗinki, a kawo mata wasu abubuwa dai na daɗi wanda zai kwantar mata da hankali ya bata nutsuwa. Eh, wannan addini ne ce a yi. Don malamai sun yi maganganu wanda an samu maganganu biyu saɓani akan wannan matsala, cewar wasu suna ganin wajibin uwa ne ta shayar da ɗanta. Wasu malaman suna gani a'a, ba wajibin uwa ba ne ta shayar da ɗa, yana ga wanda aka yi wa haihuwa. Wa alal mauluda, haka Allah ya ce rizquhunna wa kiswatuhunna, tufatarwarsa da wato ciyarwarsa. Shi kuma yanzu ta ya zai ci? Ai ɗan jariri baya cin abinci da an haife shi, abin da yake buƙata rayuwar mahaifiyarsa.
da ita zai rayu, ko kuma rayuwar wacce za ta shayar da shi da ita zai rayu. Ma'ana nonon da za ta bashi shi yake buƙata. To ita kuma yanzu kaga ba za ta iya bashi nono ba har sai ta ci ta ƙoshi. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ita tufatar da shi ita da ciyar da ita yana ga shi uba da aka yi wa haihuwa. To ya zai sai ya daidai gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sare masa. Wannan shine abin da malamai suka ce. To abin da malamai suka yi na sabanin na cewar wajibin uwa ne, suka ce idan ya zama uba tukutiri ne, ba shi da abin da zai iya ci da ita uwar, amma ita kuma uwar tana da kuɗi, to yanzu yana kanta ita wajibinta ne ta ciyar. Wasu malaman suka ce bayan haka idan uba ya mutu, ɗan da aka haifa shi kuma ya zamanto mahaifinsa bai bin masa gadon da zai iya ɗaukan ɗawainiya a ci da shi a yi mai ɗawainiyar rayuwa ba. To sai malamai suka ce yana ga uwa idan tana da arziki ta ci ta tufatar da ɗanta. To sai malamai suka ce wanda ba wajibi ba ne, uba yana da kuɗin da zai ci da ɗansa, to yanzu ita uwa ba wajibi ba ne ta shayar da ɗan, ta tufatar da shi, yana haƙƙi yana ga kan ubansa, shi ne wajibinsa. To malamai suka ƙara cewa idan ya zamanto ita shi uba yanzu ya mutu, da ya mutu ya bar tarin dukiya, shi ma ɗan ya gaji dukiyar. To yanzu duk abin da za a yi, ita uwa da za ta ci ta jikinta ya ginu ta ciyar da ɗa, to a cikin dukiyar shi wannan ɗan za a ɗiba. Wannan shi ne abin da malamai suka yi bayani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Na.
فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلنا في أنفسهن بالمعروف.
Na.
والله بما تعملون كبير.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wallazina yutawaffawna, waɗannan waɗanda suka kasance mazajensu sun mutu, a minkum daga cikinku, ma'ana waɗanda mazajen da suka mutu, wallazina yutawaffawna, waɗanda suka mutu daga cikinku, minkum daga cikinku, wa yadharuna suka bar azwajan mataye, yatarabbasna, su matayen za su zauna bi anfusihinna da kansu arba'ata ashhurin wa ashara, ma'ana wata 4 da kwana 10. Wannan ita ce iddar wanda mijinta ya mutu. Ita ce ka'ida abin da malamai suka yi bayani. Sannan kuma a ƙarƙashin wannan malamai suka ce amma a ƙarƙashin wannan banda macen da ta zamanto tana da ciki. Ita mai ciki Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya kaddara shine har sai hatta ya da ana hamlahunna, har sai lokacin da ta haihu, sannan shine lokacin da iddata ta ƙare. Malamai suka ce da mai ciki mijinta zai mutu yau, mijinta ya mutu yau, gobe ita kuma sai ta haihu, to iddata ta ƙare. Wannan shine abin da malamai suka tafi akai kuma suka yi ittifaki cewar iddata ta ƙare, sabila da cewa ta haife abin da zai sa a yi tunanin wannan ɗa ko wani abu a cikin mahaifiyarta yanzu babu, abin da za ta zauna kawai za ta yi saurare ne. To shine abin da malamai suka ce. Sannan malamai suka yi bayani cewar idan macen da mijinta ya mutu, shin ya halatta, yana halatta gare ta ta fita ko baya halatta, wanda za mu yi bayani insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za ta zauna tsawon wata 4 da kwana 10 a cikin gidanta. Fa idza balagana ajalahunna, idan wato ajalin su ya zo, ma'ana idda su ta ƙare, fala junaha alaikum, babu laifi ayyuhal awliya, ya ku iyayen waɗannan matayan, fi ma fa'alna fi anfusihinna, cikin abin da suke aikatawa a kankin kansu, bil ma'rufi, ko a cikin abin da za a aikata gare su bil ma'rufin, da kyautatawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu bima ta'maluna kabir, Allah mai ba da labari ne akan duk abin da kuke aikatawa, ya ku mazaje, ya ku mataye, ya ku mu'minai. A ƙarƙashin wannan akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na wata baiwar Allah wacce ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, take gaya manzon Allah mijinta ya mutu kuma babu mai taimaka mata, ba ta da wani abu da za ta samu abincin da za ta ci da kanta har sai ta fita ta je ta nema, ma'ana.
Tana da gonar dabino, sai ta je ta kula da gonar dabinon ta, in ba haka ba gonar ta lalace. To sai manzo Allah ya hukunci cewar babu laifi, za ta ke iya zuwa ta kula da dabinon ta ta dawo. To a ƙarƙashin wannan malamai suka yi hukuncin cewar idan ya zama mace ba ta da wanda zai taimaka mata sama ko ƙasa, a wannan kwanakin na iddar babu laifi za ta iya fita ta nema abincin da za ta ci. Tunda musamman yanzu zamani mun zo zamanin da kowa ta kai ta kai ne. Za ka ga akwai ƙarancin abun, baya akwai ƙarancin abun kuma irin wannan yana da wuya a samu. Da ne za ka iya samu a unguwa idan an ce an yi mutuwa har sai a yi kwana 40, daga baya har mace ta fita daga inda sai ka samu wani ya ɗau nauyi yana ba su abinci. To duk yanzu wannan sai daidai ya kau. To irin wannan sai a yi hukunci dole da cewar mace in ba dama za ta iya fita ta nema kanta abinci, amma idan za ta iya tsara mutuncinta, za ta iya kiyaye haƙƙin Ubangiji, ba za ta ba kowa damar neman aurenta ba, sannan idan za ta fita ba za ta yi kwalliya ba, ba za ta fesa turare ba, ba za ta cancanta ado ba, duk wani abu da zai baya yuki zuwa ga aganta a yi sha'awarta, to ba za ta yi wannan abu ba. To wannan shine abin da malamai gaba ɗaya suka tafi a kai. Wallahu ta'ala alam, Allah ya samu dace. Wannan shine. Na'am.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم.
Na'am.
علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا.
Na'am.
ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله.
Na'am.
واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin Alkur'ani yake bin cewa wala junaha alaikum, babu laifi a gare ku, fima aradtum, a cikin abin da kuke bujirarwa, bihe da shi, min kidbatin nisa'i, na daga wato ainihin neman mata, matan da mazajen su suka rasu, fi anfusikum, akan kin kanku kuke neman auren su. Alim Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya sani annakum, cewar ko satazkuruna hunna, za ku ta bayyanawa, za ku yi ta ambatawa, bilkiɗiba, da neman wato auren. Wala tasbiruna, ba za ku yi haƙuri ba, an hunna, gare su cewar abahun lakum. To sai Allah ya muku sauƙi a ciki. Walakin la tuwa'iduhunna sirra, Allah ya ce sai dai kada ku je a ɓoye ku bayyana neman auren. Eh, kada ku je ku bayyana a ɓoye. Illa sai dai Allah ya ce lakin an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai idan za ku bayyana ku yi magana, magana mai daɗi, magana mai kyau, wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da ita. Mecece magana mai daɗi? Shine wato jirwaye mai kamar wanka. Mutum ne ya san wata mata wacce mijinta ya mutu, kuma tana burge shi, kuma yana so ya aure ta. To yanzu ya halatta ya je kawai ya ce yana son ta zai aure ta? A'a, haramun ne. In yi haka ya saba Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya zai? Sai Allah ya ce babu laifi ya faɗi magana mai daɗi. Wacce ce magana mai daɗi? Shine jirwaye mai kamar wanka. Malaman fiqh suka ce mutumin da duk yake da irin wannan hali, sai mutum ya ke sayan sabulu, sai je kai sabulu, amma ba mai kanshi ba, sabulu dai na wanka, sai ya kai musu. Ɗan kayan abinci ne, sai ya kai musu. Wane Allah ya ji kansa, wane Allah ya ji kansa, wane an yi rashi, ka ke ma kuma mutuniyar kirki, Allah ya ji kansa, ya yi haƙurin zama da ke, ke ma kin yi haƙurin zama da shi. Kaga wannan jirwaye ne mai kamar wanka, kana yabanta kuma shi ma kana yabansa, amma kuma yanzu baka ce kana son ta ba. Amma wannan yaban, mace duk inda ta ji an yabe ta, ta san akwai magana. To wannan maganar ta san cewar kana ciki ne. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai dai a yi irin wannan. In ba irin wannan ba, duk wanda ya bayyana kai tsaye, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya sabe shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na'am.
لا جناح عليكم إن
Sai an ja wala ta'dimu uqdatan nikahi mun fasara. Allah ya ce wala ta'dimu uqdatan nikahi, kada a yi ƙoƙari a yi yunkuri wajen daura aure, a ce har ai tunanin za a daura aure, hatta.
Ta bulgal kitabu ajala, har sai wato lokacin da yake na gama iddata ya ƙare, ma'ana sai ta gama iddata. Eh, shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa alamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum. Allah ya ce ya san abin da kuke boyewa a cikin ranku, kuke kawatawa a cikin ranku. An jata na Allah ya ce fa hazaru, sai ku kiyaye irin wannan. Wa alamu anna Allah ghafurun halim. Ku sani Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan gafara ne, mai gafara ne ga abin da kuke aikatawa da abin da ya gargade ku. Alhalimu kuma mai haƙuri ne, mai jinkirin hukuma ne har zuwa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai tashi alkiyama. Na'am.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريدة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف.
Na'am. Na'am.
متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana la junaha alaikum, babu laifi gare ku, in tallaqtumun nisaa, idan kuka saki mata, malam tamassuhunna, mutakar ba ku taba matan ba. Mutum ne an gama daura masa aure kawai sai ce ya saki ta kafin a kata gidansa, ko kuma an kai ta gidansa kafin ya shiga ya tara da ita sai ya ce ya sake ta. Allah ya ce wanda ya wannan malam tamassuhunna, mutakar ba ku taba su ba, aw tafridu lahunna farida, ko kuma sadaki bai hau kansu ba, ma'ana ba ku bayyana sadaki cewar ga abin da za ku ba su ba, ko kuma ba ku ba su sadakin ba sai kuka ayyana saki. Allah ya ce wa mati'uhunna, ku ziyar da su daɗi gwargwadon alal musi, gwargwadon shi mawadaci mai kuɗi shi ma yayi gwargwadon wadatarsa. Wa alal muqtiri qadaru, shi ma talaka yayi gwargwadon abin da zai iya na gwargwadon wato abin da yake na talaucinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa mata'an, wannan jiyarwa daɗi ce, bil ma'rufi, da kyautatawa da za a yi, haƙan wanda ya zamanto haƙƙi ne alal musinina, ma'ana ga waɗanda suke masu kyautatawa, wanda suke masu biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa in tallaqtumuhunna na.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريدة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
Allah yake cewa wa in tallaqtumuhunna, idan kuka sake su ma min qabli an tamassuhunna, tun gabanin ku taba su, ku wato ainihin ku shafe su, wa qad farartum lahunna farida. Allah ya ce hakika sadaki ya tabbata a kansu, fa nisfu ma farartum, abin da kuka farla kuka yi na sadaki, to dole ku ba su rabin sadaki, tunda yanzu ka bata mata suna, ta tashi daga budurwa ta koma bazawara, to yanzu wannan da kai dole ka bata rabin sadaki. Idan kuma bazawara ce yanzu, to duk da haka ne ka bata mata suna da lokacin cewar ai an ɗaura mata aure da wani, to dole ka bata rabin sadakin abin da aka ambata. Allah ya ce fa nisfu ma faratu, sun ci rabin sadakin su. Illa sai dai Allah ya ce an yi afuwa, sai dai inda su wato ainihin mazajen suka yafe suka bar gaba ɗaya, suka ce sun ba matayen gaba ɗayan sadakinsu. Aw ya afuwan ladhi bi uqdatan nikah, ko kuma su waɗanda ɗaura auren yake hannunsu, ma'ana waliyan ita yarinyar ko ita macen, su ce yanzu sadakin da aka farlanta mun yafe, ya riƙe gaba ɗaya ba masu. To sai dai in haka aka yi. Wa an ta'afu, Allah ya ce gaba ɗaya shi mijin ya yafe, aqrabu littaqwa, shine yafi kusa da abin da yake na takawa. Wala tansawul fadla bainakum, kada a manta abin da ya gudana na alkhairi a tsakani, a koma cin mutuncin juna, ana wulaƙanta juna dan auren bai yi ba ko an samu wata matsala sai a koma aibata juna, aiwa na mutsiyata ne, aiwa na tsinanne ne, ai wance gidan su wance, ai kaza ai kaza. Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum, kada a manta wannan falalar a tsakani. Kai ko auren akai aka zauna aka yi rayuwa ta dadewa aka rabu, To Allah ya ce dai kada a manta wannan falala da ta gudana, ma'ana an zauna an yi rayuwa cikin girmamawa, an yi rayuwa cikin mutuntawa. Gidan suwanci yanzu ya zama gidan iyayenka, ko da an rabu kada ka wulaƙanta gidan iyayen matarka. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kada a manta wannan falala da ta geta a tsakaninku. Inna Allah, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala bima ta'maluna basir, ga abin da kuke aikatawa mai gani ne ga abin da kuke aikata, kuma zai saka makanta da abin da kuke aikatawa. Ma'ana gaba ɗayan abin da ya gudana da abin da ya kai ya komo na shikar aure da wato zaman idda aure da ta saki da kuma zaman idda ta wato mutuwa, gaba ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala ya dunkule ta a wannan tsakani. Malamai suka yi bayani na dukkanin adadoda na abin da ya kunsa, wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu iko za mu kawo su a hankali a hankali na maganganun mazhabobin malamai. To a wannan ƙarƙashin wannan kuma mutum ne ya saki matarsa bai tara da ita ba, amma ya saki labule. To wannan malamai suka ce ta ci gaba ɗayan sadaki. Wannan shine mazhabin malikiya. In dai sun saki labule amma ba a kai ta gidansa ba, sai ya ce ya sake ta, to ta ci rabin sadaki. Saboda yanzu ta zama bazawara. Duk da bazawara kamar yadda malamai suka ce bazawara a suna ba bazawara a aikace ba. To wannan shine abin da malamai suka ce. Sannan abin da ya biyo bayan haka kuma malamai suka yi maganganu na ɗayan biyun cewar yanzu shi da ya saki matarsa ita za ta yi idda ko ba za ta yi ba. Malamai suka ce ai babu iddar da za ta yi, sabila da cewar bai sadu da ita ba, amma an saki labule ko da bai sadu da ita ba to za ta yi idda. Wannan shine abin da wasu malaman suka ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na'am.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Qur'ani da daɗi sai ya koma zancen sallah. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa hafizu ala salawati, ku kiyaye dukkanin salloli, was salatul wusta da sallar tsakiya. Sallar tsakiya malamai sun yi maganganu guda 11 wanda za mu ɗauko guda huɗu ko uku a tsakanin maganganun. Na farko idan muka ɗauko maganar na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa sallar tsakiya ita ce sallar azhar. Ita ce sallar azhar. Idan ka auna daga sallar magriba zuwa sallar isha'i, daga sallar asuba a isha'i zuwa sallar asubahi, zaka tadda sallar azhar ita ce a tsakiya idan muka ɗau wannan mazhabar. Kuma wannan mazhabar ita ce mazhabar Imam Malik. Akwai kuma wata mazhabar dai wani ra'ayin daga malamai suka ce a salatul wusta hiya salatul asr. Wannan shine kuma mafi rinjayen kaulin malamai. Sallar la'asar ita ce salatul wusta. Amma waccan ma akwai hadisi mai ƙarfi wanda manzon Allah su salama sahabbansa yana wahaltar da su yin sallah azhar saboda lokacin da rana yake takewa ne. Har manzon Allah su salama yake cewa idashtaddal harra fa abridu ani salati. Idan tsananin rana ya tsananin zafi to ku jinkirta daga barin yin sallah ta azhar, saboda fa inna man fi jahannama, domin wannan zafin ranar lokacin sallah azhar hocin jahannama ne. Ku jinkirta daga barin yin sallah a lokacin rana ta ɗanyi sanyi. Wannan shine abin da manzo Allah ya faɗa. Sahabbai suka ce manzo Allah wannan ya sanya ta ita ce sallar tsakiya. Wata ruwaya kuma ta zo a'a ba ita ce sallar tsakiya ba. Sallar tsakiya salatul asri hiya salatul wusti. Sallar lasar ita ce sallar tsakiya, domin faɗin lokacin da manzo Allah ya fita yaƙi, da ya je yaƙi ana yaƙi har yaƙi yayi yaƙi, su kafirai mushrikai suka shagaltar da manzon Allah da yaƙi har manzon Allah bai yi sallar la'asar akan lokacin ta ba har sai da rana ta kusa faɗuwa. Manzon Allah ya ce Allah ya tsine wa mushrikai sun shagaltar da ni da barin yin sallah, sallah mai daraja mai girma, to Allah ya cika kaburburansu da wutar jahannama. To wannan sai malamai suka ce to saboda girmanta da addu'ar da manzon Allah ya, wannan ita ce sallar tsakiya. Wasu malaman suka ce a sallar magariba ce sallar tsakiya, domin sai ka lissafa azhar, la'asar, sai ka ce asuba, isha, wacce ta zama ta tsakiya? Magariba a gurin wasu malaman. Wasu suka ce a sallar isha ce, in ka lissafo azhar da la'asar, magariba da magariba, sai ka ce Ko ka ce azahar da asuba, la'asar da magariba, isha kuma ita ce ta tsakiya. Duk dai maganganun malamai, wasu malaman suka ce a sallar asuba ita ce salatul wusta, sallar tsakiya, tunda zaka ce azahar da al'asar, magriba da isha, kaga sun sa ta a tsakiya. Wasu malaman suka ce amma dai mafi rinjayen kauli sallar la'asar ita ce salatul wusta a bisa rinjayen mazhabobin malamai da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa manzon Allah yake cewa da mutum ya rasa sallar la'asar a cikin jami'i, gamma ya rasa dukiyarsa da abin da ya mallaka na 'ya'ya ga baki ɗaya saboda girman sallar la'asar. Sannan wani hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa da mutum ya rasa sallar la'asar, gara ya rasa duk wani alherin duniya. An rawaito daga malamai da dama cewar idan suka rasa sallar la'asar suna yin kuka saboda girman sallar la'asar. Kuma an rawaito idan suka rasa sallar la'asar suna tsayawa suna yin ta har sau 27 ko sau 25 don su maye gurbinta da cewar kama a cikin jami'i suka yi. To wannan girman sallar la'asar kenan. To saboda haka malamai suna ganin mahimmancin sallar la'asar, wajibin wajibi ce mutum ya yi ta a cikin jama'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Na Allah ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli. Ma'ana ba ce ta sallar la'asar kadai za a kiyaye ba. Hafizu ala salawati, gaba ɗayan salloli, azhar ce, la'asar, magriba, isha, asuba, wajibin mutum ne ya dinga fitowa jami'i. Duk mutumin da baya fitowa jami'i, manzo Allah sallama yake cewa ya kusata, laqad hammamtu an amura bi hadabi, ya kusata in yi umarni a kawo ikiraruwa, itatuwa, in koma in tafi in yi umarni wani ya ja sallah, sai in koma gidajen waɗanda ba sa fitowa sallar jami'i. Manzo Allah ya ce sai in ƙone gidajensu da su a cikin gidajen. Amma dai malamai sun yi maganganu a ƙarƙashin wannan hadisi. Tausayin manzon Allah ya fi ƙarfin ya ƙona wani sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan wannan magana hadisi ne kamar yadda duk da ingantacce ne, to amma malamai suka ce idan dukansa ya inganta ta ko'ina, to wannan ya faɗa ne a farkon musulunci. Hadisai da suka biyo bayan a salatul jama'a tafdilu min salatul fardh bi 27 daraja ya soke wancan hadisi, domin shi ya zo a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne abin da ƙa'idojin malaman fiqh suka gindaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Allah ya ce, wasu malaman suka ce kuma wa qumu lillahi qanitin, a tsaya ga Allah ana masu takawa. An rawaito hadisi daga Abdullahi bin Ubaydu cewar yana cewa zamanin manzon Allah idan muna sallah, na kusa da kai zai iya tambayar ka, wai ya labarin dabinan ka kuwa, ko kai baka tambayi na kusa da kai wai ya labarin yan nan taka kuwa, ko ya labarin abokin nan naka, ko ya labarin dan uwan nan naka. Duk ana yin haka a farkon musulunci. To daga baya sai Allah ya ce wa qumu lillahi qanitin, a kiyaye sallah idan aka yi a tsaya ga Allah ana masu takawa, kada a dinga wannan surutu. Sai aka soke wannan. Da farkon musulunci ana yi, daga baya sai aka soke. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sai kuma wasu malamai suka ce a nan gurin qanitina watakil ana nufin ai ana nufin alqunutu. Wasu malaman suka ce a'a, kunna na kamar yadda muka faɗa a farko cewar hadisi ya zo daga manzo Allah, daga sabon manzo Allah cewa kunna na takallamu fi salati hatta nazalat amarna bis sukuti, sai da wato ainihin aka saukar da wannan aya wacce take umartar mu da mu yi shiru. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na
فإن كبتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa idan ya zamanto yanzu za ku yi sallah, fa in kuntum, idan kuna jin tsoro na magauta da abokan gaba, farijalan, to ku yi sallar a tafiye, kuna tafiya kuna sallah, aw rukbana, ko kuma akan dabba ku abun hawa, babu laifi a cikin wannan. Ma'ana jam'in rujulani, ma'ana kafofi biyu daga jam'in mutane biyu, haka zai zama rijala, ma'ana mazaje ko kuma kafofi da yawa. Haka in an ce rukubanan, ma'ana daga abun hawa ne rakiban guda ɗaya, to rukubanan kuma ababen hawa da yawa.
To ku yi sallar a tafiye idan kuna jin tsoron abokan gaba, ko kuna jin tsoron dabbobin daji, ko kuna tsoron wani abu, to ku yi a tafiye. In ko ba wannan ba, auruku bana, to ku yi akan abun hawan ku, babu laifi. Shi yasa da wannan malamai suka ba da halaccin yin sallah a cikin wato abun hawa. Duk da malamai sun yi maganganu wanda daga baya suka fitar da fitowar cewa dai ya halatta, amma mafi halaccin ƙarfin rinjaye shine min babin aula sallan nafila, ita aka fi rinjayar da ƙarfinta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa idza amintum, amma idan kuka samu aminci daga tsoron, fa dhkurullaha, ku ambaci Allah, ma'ana shine ai sala ai sallu, ku yi sallah, kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, kamar yadda Allah ya sanar da ku tun gabanin kun kasance ba ku sani ba. Eh, wannan shine abin da malamai suke bayani. Na.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلنا في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Na shi wannan aya malamai sun yi magana, suka ce ta ƙunshi abin da ya haɗar da waɗanda mazajensu suka rasu, da waɗanda aka yi mawasiya, da waɗanda suke ƙarƙashin idda. Wasu malaman suka ce a iya waɗanda matayensu suka mazajensu suka rasu ne. Allah ya ce wallazi da yutawaffawna minkum, waɗannan waɗanda suka rasu daga cikinku, wa yadharuna azwajan, suka bar mateku, falyuwasu wasiyatan, su yi wasiya li azwajihim, ga matekunsu, mata'an, na jiyarwa daɗe, ila alhauli, zuwa ga wani lokaci wanda yake na sauraron abin da za su yi, gaira ikhrajin, ba tare da an fitar da su ba, cewar a fitar da su daga inda suke zaune. Ma'ana mace ce mijinta ya mutu, to kada a takura sai ta fita daga cikin gidan, kamar yadda har yanzu ana irin wannan kafircin da maguzancin. Mace mijinta ya mutu ba za a bari mata a gama idda ba, in dai ba kuma abin da yake da gidan haya ba. In gidan haya ne, to in shi mai gidan hayan ya tausaya shi kenan, babu laifi. Haka aka so, musulunci yana son kyautatawa. In bai ƙyale ba kuma ya ce ya ba su lokaci kaza su fita, to haƙƙinsa ne. Musulunci bai ce kar ai haka ba. Eh, kayan dukiyarsa ce. Eh, babu laifi a cikin haka. Amma dai da ya basta ta gama iddata shi aka fi so. Ma'ana dai akan ayar, idan ya zama gidan mijinta ne, to duk wanda ya fitar da ita ya saba Allah. Fa in karajna, idan suka fita da kansu, bi anfusihinna, da kansu, fala junaha alaikum, ku babu laifi a gare ku, fi ma fa'alna fi anfusihinna, cikin abin da suka aikata da kansu. Mace mijinta ya mutu tace ba za ta zauna ta idda a gidan ba, babu laifi. Ita da kanta ta tsara haka, ku ba ku da laifi. Allah ya faɗi wannan. Eh, Allah ya ce fi ma fa'alna fi anfusihim, da cikin abin da suka aikata da kansu, min ma'arufin, na daga wanda yake na kyautatawa. Eh, to saboda haka suna jin tsoron idan suka zauna a nan ba su samu abinci ba, amma bari su koma gidajen iyayensu, kaga ba ne za su samu abinci a nan. A suna jin idan suka koma gidan yan uwansu za su samu abinci, babu laifi. Amma in ba su samu abinci ba, to wannan dole dole in ba su samu dole su fita. Idan muka ɗauko hadisin manzo Allah, wata zamanin manzo Allah sallama, ita akan shika ne ma ta zo gurin manzon Allah sallama, wani ya sake ni, baya bani abinci. Aka kira shi, saki nawa ya mata? Saki uku ya mata, sakin da ba komai. Manzo Allah ya ce to ai ba haƙƙinsa ba ne ya ciyar da ke, ki tafi gidan wane, ki je ki tafi gidan Abdullahi ibn Umm Maktum, ki je ki idda. Sai manzo Allah daga baya ce a'a, kar ki ma je can, saboda duk da shi makaho ne ai yana jin murya. Ki tafi gidan wane, ki je can ki idda. Sai ce a'a, ai can ana taruwa ma da ana taruwa kaza. Manzo Allah daga baya zaba mata inda za ta yi idda. To amma dai mahallin shahid dai ya halatta daga inda mace za ta yi idda ta mutuwa ce ko ta saki ce, halatta ta je inda za ta samu nutsuwar yin idda ta ta iddata. Wannan ƙarƙashin wannan babu ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Za mu dakata a nan, abin da muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu alada. Na'am, wallahu azizun Hakim. Allah Tabaraka wa ta'ala Al-azizu ne, mabuwaye ne, al-hakimu ko al-alimu mabuwaye ne, gwanin hikima ne, masani ne ga dukkanin ayyukan bayansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Idan muka ɗauki na gabar hadisi guda ɗaya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ayar farko da malam ya ja mana muka so mu kawo ba mu kashi ba, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda al-Imam an-Nasa'i ya rawaito, wanda manzon Allah yake cewa la'ana, wanda aka rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal washimata wal mustawshimata wal wasilata wal mustawsilata wa akalu riba wa ma'akiluhu wal muhallilu wal muhallilu lahu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Allah ya tsinewa alwashima, wacce take yin zane, ma'ana wacce take yin zane a jikin mutum, ma ba na zanen gida ko wani abu ba irin wannan ba, zane na tatu a jikin mutum, ba kuma fulawa ko wani abu na ado na mata ba irin wannan ba. A zane na tatu da za a zana da wata abu wanda za a zana hoton wani abu ko a zana wani abu, wannan haramun ne. Allah ya tsine wacce take aikin yin wannan, wal mustawshi mata da wacce ake yi wa, wacce ta ba da jikinta a yi mata, wal wasilata da wacce take wato ainihin ƙara gashi, wal mustawsilata da wacce ake ƙarawa, da kuma wa akilur riba da mai cin riba, wa mu'akilur riba da wanda yake ba da damar a cin riba, interest. Sai wal muhallilu da wanda yake auren kisan wuta dan ya aura ya sake, da kuma wanda ake aura ake sakarwa dan ya aura. Duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsine musu a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na
Dangane da aya, kamar ayan manan sak, to kaga ai na sauku ce, to shi ma hadisi yana da nasaku kamar yadda na
na Na sosai da sosai, hadisi yana da nasik yana da mansukh, kamar yadda alkur'ani yake da nasik da mansukh. Kamar misalin hadisin da muka kawo wancan na a sallar, shi sa muka koma littattafan malamai sun yi maganganu akan makomar matsayin sallar jam'i, matsayinta na wajibci ko rashin wajibci. To wannan idan ka koma hadisan da suka ba da wannan aka gina wannan fahimtar, shine hadisin da muka kawo na cewar salatul fazzi tafdilu salatul fardi bi 27 daraja, sallar mutum ɗaya, sallar jama'a ta fi sallar mutum ɗaya da daraja 27, wata ruwaya da biyar. Ya sun nuna hadisan da suka zo akan farlancin sallar jam'i sun nuna wato sokewar wannan. Sannan muka ɗauko hadisin manzon Allah sallama farkon musulunci ya ce haramun ne gaba ɗaya an haramta zuwa mutane makabarta. Me yasa aka haramta zuwan makabarta inda ba binnewa za a zo a yi ba? Saboda idan aka je Larabawa gidajen alfahari, ma'ana iyayen alfahari, Balarabe zai kalle ka ya ce in ka isa a makabartar nan ka nuna kakanninka guda 100 wanda yake nuna kai ɗan ainihin gari. In dai aka ga kabarin kakanninka 100, to tabbas ku yan ainihin gari ba zuwa ku kai ba. To shi ba wanda ya kai Balarabe wannan. To wannan tafakurin sai manzo Allah ya ce daga yau an soke, kada wanda ya ƙara zuwa makabarta, babu zuwa ga mazan da matan duk haramun a farkon musulunci. Daga baya sai manzo Allah ya ce zuru quburukum, ku je ku ziyarci kaburburan ku, ku yi musu addu'a. To a wannan a ƙarƙashin wannan shi ma idan muka ɗauko akwai hadisin manzo Allah sallama da yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala baya son mata masu yawan ziyartar makabarta. Amma kuma akwai hadisi na Nana Aisha wanda take cewa muna ziyartar makabarta zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan sokewa ce da ginawa. Na farkon shine wanda aka zo aka tarar da kai a kansa farkon musulunci, daga baya musulunci sai ya soke shi. Wannan shine ana samun nasu. Akwai littattafa ma da dama wanda in mutum ya je bincika zai same su wanda suka gini akan wannan, na Ibn Hajar da al-Imam an-Nawawi. Na
Malam, shi kuma dangane da wannan bawan Allah da ake kira Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi. Shi a wani kabila yake ne malam?
Shi Hajjaji, shi Balarabe, shi ma Bakurashi ne. Wasu malaman sun ce A'a, Balaraban Yaman a wata kissa. Amma dai shi Balarabe ne wanda ya fitini kowa, shi ba ruwansa da ƙabilarka ko ba ruwansa da nasabarka. Shi ne in ya ga dama kawai zai azabtar da kai. Hajjaji bin Yusuf Sakafi ba, amma daga baya ya yi rigireti, ya yi da na sani, yana dama abubuwan da ya aikata a ƙarshen rayuwarsa. Amma dai ya yi zalunci a cikin shugabancinsa. Shugaba ne wanda ya shugabanci, wanda daga baya ya rigireti. Amma dai ba A ba sahabi ba, ba sahabi manzon Allah.
Sahabi ne?
Amma dai wasu malaman sun ce sahabi. Amma dai ya zo a tsakanin sahabban, ya zo a tsakaninsu. Wasu malaman suna ganin sahabi ne, amma dai mafi rinjayen kauli ba sahabi ba ne. Shi ne, amma ya fitini sahabbai da yawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hajjaji bin Yusuf Sakafi ba.
Shi kuma Malam Umar bin Abdulaziz.
Shi Umar bin Abdul Aziz jikan Sayyidi Umar dan Al-Khattabi ne, shine daular sa ita ce ƙarshen daular Umayyawa. Daular shine na ƙarshe, kuma ana masa kirari da Khamisul Khulafa'ur Rashidun, ma'ana na biyar ɗin kalifofin manzo Allah shiryayyu sallallahu alaihi wasallam. To ana masa wannan kirarin da haka. To amma dai shi ya kasance jikan Sayyidina Umar, ya fito ta tsatsan wannan baiwar Allah wacce wata rana sai dai Umar dan Al-Khattabi ya fita rangadi, sai ya ji wata mata tana yi wa ‘yarta umarni, jikarta umarni, ki ɗebo ruwa mu ƙara a cikin nonon nan. Sai wannan jikar ta ce, a'a, na ji Amirul Mu'minin ya ce hakan haramun ne, kar a saki. Sai take cewa ai shi Umar din baya ganin mu. Sai ta jikar take cewa fa inna rabba Umar ya rani, ubangijin Umar ai yana ganin mu. To shikenan sai na Umar sai hankalin sai tashi, abin ya yi masa daɗi. Washe gari ya sa aka kira masa wannan tsohuwa da wannan yarinya. Ƙarshe dai ita yarinyar sai ya aura ta ga ɗansa. To ta wannan tsatsan yau sai aka samu shi Umar ɗan Abdul Aziz ɗin. Kuma shi kuma ya kasance sarki ne adali, wanda a lokacinsa an yi duk abin da yake na shugabanci na adalci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Amin. Amin. To, yi salati goma ga Istighfari haidala 11. Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya samu daga cikin yantattun wannan wata, Allah ya samu daga cikin rabautattu wanda za su rabauta a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka ji kanmu, ka ji kan malaman mu, ka gafarta musu matanan wa tafsira iyayen mu, Allah ka ji kansu, wanda suka rage namu muke rayu da su, Allah ka raba mu da su lafiya. Kowa da bukatunsa na alheri Allah ka biya masa. Astaghfirullah. Kul huwa kafa uku wa da mu, Allah ka ji kansu, ka gafarta musu. Falaki da nasu, sharrin mutum da na aljan Allah ya kare mu, sharrin dare da rana Allah ya kare mu. Ayatul kursi. Marasa lafiya gida da asibiti, yara da manya, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ya kara mana lafiyar gari da ta jiki, Allah ka ba mu zama lafiya.
عليه جعلنا بالصلاة عليه من الفائزين وعلى حوضه من الواردين وشأنه وبسنته وطاعته من العاملين. لا تقل بيننا وبين.